Sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa ina ɗauke da maganin sanyi mai matuƙar sauƙin haɗawa, musamman ga mutane mazauna ƙasashen Larabawa ko Asiya da ma wasu sassa daga cikin irin ƙasashen Turai. Da yawa muna yawan samun ƙorafe-ƙorafe daga masu kallon mu a cikin wannan channel namu mai albarka, wato Gidan Magani Herbal Center. Da yawa akwai makallata, ma'ana masu kallon shirye-shiryenmu, waɗanda suka kasance daga sassan duniya daban-daban. Ƙorafe-ƙorafen da muke samu shine da yawa daga cikin irin itacen da muke kiran sunansu a cikin waɗannan channel suna yi musu wahalar samu, wasu ma babu su a inda suke, wasu kuma gashi akwai itacen amma ba su san su da sunan da muka ambata ba. Wannan kuma ba abin mamaki ba ne ba, domin Allah ɗaya gari banban. Ta yiwu mu sunan da muke faɗa na wannan iccen daban ne da sunan da su suke faɗa. Hakan ne ya sa da yawa idan an faɗi magani sai dai su yi haƙuri, sabida ba za su iya haɗawa ba ko kuma ba su san yadda za su yi su samu wannan magani ba. Wannan ne dalilin da ya sa muke ta bincike a cikin wannan channel namu domin samar da wato magunguna masu sauƙin haɗawa ga irin waɗannan mutane waɗanda suke nesa da mu. Wasu sukan yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsu su sai maganinmu daga inda muke nan Najeriya, mu aika musu har izuwa ƙasashensu inda suke. Wasu kuma sabida ba su da damar da za su iya siya, sai ka ga in ba a samu irin abin da aka faɗa ɗin ba, sai dai su haƙura da maganin. To in Allah ya yarda ga sauƙi ya zo muku kusa da ku har inda kuke. Domin waɗannan abubuwa da zan faɗa kusan mafi yawa ƙasashen da suke na Larabawa ko kuma na Asiya ana samun irin waɗannan. To ku kashe kunnuwanku, in Allah ya yarda za ku samu sauƙi cikin yardar Allah. Zan kawo magani nau'i biyu na sanyi. Na farko na sanyin mara, na biyu na sanyi na jiki. Kamar yadda aka sani, mafi yawa wasu ba sa bambancewa tsakanin sanyin mara da sanyin jiki, amma suna da bambanci. Sanyin mara mafi yawa asali daga sanyi yake farawa, amma ƙwayar cuta takan shiga jikin mutum ta infection. Idan ƙwayar cutar nan ta shiga jikinka, ma damar kana da sanyi na jiki a jikinka, to za ta yi saurin tasiri ta kuma yi wa mutum kamun kazar kuku, ta yanda zai ta shan magani, ya ta shan maganin sanyi amma babu sauƙi. Don haka zan kawo maganin da masu irin wannan lalura za su yi amfani da shi. Zan kuma kawo maganin da wanda yake fama da matsalar sanyi na jiki zai yi amfani da shi domin samun sauƙi cikin sauƙi in Allah ya yarda. Wanda Allah ya jarrabe shi yana fama da sanyi na jiki. Sanyi na jiki ya fi kamuwa, ya fi kama mutum idan yana yawan amfani da ruwan sanyi ko ƙanƙara ko kwanciya waje mai danshi ko aiki a wajen ruwa.
Ko kuma mutum yana yawan shiga ruwa, ko kuma mutum ya kasance ko da wane lokaci yana tattare da AC da makamantan haka dai. Mafi yawa masu fama da matsalar sun san ya suka yi suka same ta dai a taƙaice kenan. Idan kana so ka magance matsalar cikin sauƙi, da farko za a samu garin hulba, in ma ‘ya'yan aka samu sai a daka shi ko ai amfani da inji mashin irin wanda ake niƙan abubuwa, sai a niƙa shi ya zama gari. Daga nan sai kuma a samu tafarnuwa da kanamfari, amma a wajen haɗin tafarnuwa da kanamfari su zama su ne mafi kaɗan. Misali an samu hulba cokali 5, sai a samu tafarnuwa rabin cokali, kanamfari ma rabin cokali, sai a samu na'ana'a. Na'ana'a wani ganye ne mai ƙanshi wanda kusan ko'ina ana samun sa, tun daga ƙasashen Larabawa, Turai da Asiya duka ana samun sa. Shi kuma cokali 2. Sai a samu girfa wanda ake kira cinnamon, shi ma cokali 2. Wani ɓawon itace ne mai zaƙi a baki, mai ƙanshi a hanci, shi ma kusan ko'ina ana samun sa. Sai a haɗa su waje ɗaya. Kun ga kenan an tashi cokali 10 daidai. Hulba cokali 5, cinnamon wato girfa cokali 2, bakwai kenan. Na'ana'a cokali 2, tara kenan. Kanamfari rabin cokali, tafarnuwa rabin cokali. Kun ga aka haɗa cokali 10 kenan, sai mutum ya cakuɗe. Daga sannan bayan an gama dake su gabaki ɗaya, sai a ɗiba rabin cokali a riƙa zubawa cikin tafasasshen ruwa ko shayi. A sha rabin cokali da safe, rabin cokali da yamma. In Allah ya so ya yarda, wannan magani yana da ƙarfin tasiri wajen magance matsalar sanyi na jiki da su tari, su mura da makamantan haka dai. Sai kuma magani na biyu na sanyin mara, wato ƙwayar cutar infection, wanda yana damun mutane da yawa, maza da mata. Mata ka ga suna samun matsala wajen al'ada, ciwon mara, ko su riƙa fitar da wato jinin al'ada mai wari, mai ƙarni, mai kumfa da wahala. Wasu kuma suna yawan samun matsalar yawan zubewar ciki sanadiyyar wannan infection da ya kama su da dai makamantan haka. Akwai wato symptoms da yawa, wato alamomi da yawa waɗanda za ka ga irin wannan alamominsa daban da na wancan na infection. A maza wani za ka samu ya raunana masa kuzarinsa, ko ya haddasa masa rashin sha'awa, ko saurin kawowa, ko ƙanƙancewar gaba da makamantan haka. To a taƙaice yanda za a magance wannan matsala cikin sauƙi, za a nemi akwai wani tsiro mai tarin albarka wanda ake kira da suna albabunaj. Wasu daga cikin ƙasashen Larabawa suna kiranta da suna babun ko albabun. Shi albabunaj ana siyar da ganyensa, ana siyar da furensa, amma a ɓangaren maganin sanyin mara da furensa aka fi yin amfani. In aka samu wannan furen albabunaj kamar misalin cokali 5, amma a tabbatar sai an niƙa shi ya zama gari sannan za a auna cokali 5 ɗin.
Sai kuma a samu yansun, shi kuma misalin cokali 2. Sannan a samu habbatus sauda, shi ma cokali 2. Amma idan ba a samu yansun ba, za a iya amfani da shammar, zai iya yin aikin da yansun zai yi. Kun ga kenan shi ma in aka haɗa su waɗannan abubuwa sun zama cokali 9. Sai a samu garin magarya, wato asidir kenan, shi kuma cokali 3. In aka haɗe su za su zama cokali 12. Za a haɗe su waje ɗaya a cakuɗe a daka. Wanda yake fama da matsalar sanyin mara sai a bashi, ko a kwaɓa da zuma mutum ya riƙa lasa, ko kuma mutum ya riƙa zubawa a tafasasshen ruwa. Idan ya huce mutum ya tace ya sha. A riƙa shan maganin cokali 1 da safe, cokali 1 da yamma. Amma a kula sosai, saɓanin wancan na baya mun ce rabin cokali da safe, rabin cokali da yamma. Amma shi wannan mutum zai riƙa shan cokali 1 da safe, cokali 1 da yamma. In Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi matuƙa daga matsaloli irin na sanyin mara. Amma a kula sosai, wannan magani duk macen da ta kasance budurwa wacce ba ta da aure ba za ta iya yin amfani da shi ba. Domin idan har ya kasance macen da ba ta da aure ta yi amfani da shi, ko kuma ta fiye yawan amfani da shi, yana buɗe gaban mace. Sabida babu wata mu'amala da take shiga tsakaninta da namiji. Don haka in ta fiye amfani da wannan maganin zai wanke mata mara tas, amma kuma zai sa ta ta buɗe, wanda ba haka ake so ba. Amma idan matar aure ce, sabida namiji yana mu'amala da ita, maganin ba zai yi tasiri wajen buɗe ta ba. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan waɗannan magunguna masu sauƙin haɗawa. Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.